Shahararren 'yar TikTok ɗin wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, hukuma ta yi arangama da ita bayan neman ta da ta yi ruwa a jallo. To ga dai jawabin da shi shugaban Hisba ya faɗi bayan an kama ita Murja Ibrahim Kunya. Kada ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to kai mana subscribing domin kama wasu labarai da mun samu.
Ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama in baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin nan ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya.
Kamar
Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai. Don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali, sai ranar 27 ga watan 2 za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi ɗin nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali.
Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata.
Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ya ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ya ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu ne a duniya cewa waɗannan abubuwa da suke yi ya saba al'adarmu, ya saba addininmu, ya saba tarbiyyarmu. Kuma an kirawo su, an musu nasiha, an ba su shawara, an musu addu'a, kuma ta mana alkawari a gabana, ta ɗau alkawari cewa za ta daina, ko muka ga bata daina ba.
Allah shiga wata malam, kun daɗe kuna kokowa da waɗannan wato 'yan TikTok, shin a iya cewa a wannan karo kun ɗauki bulala?
To, a wannan lokacin gaskiya yanzu matakai guda biyu muka ɗauka. Na farko, duk wanda tunda mun kafa, mu ma a hukumar Hizba mun kafa jami'ai da za su dinga bibiyan mana TikTok ɗin nan, domin yanzu kusan mutane miliyan 20 da kusan uku ne muka samu labari sun yi rijista da TikTok a Najeriya. Kuma mafi yawa na ɓangaren mu ba kasuwanci suke da shi ba, ba sana'a suke da shi ba, ba talla suke da shi ba, a'a, kawai fasikanci ne da batsa da kalmomi marasa daɗi suke da haka suke neman kuɗi, da haka suke samun kuɗi. Saboda haka mun ɗau mataki na farko shine danƙa su a kotu domin sun karya doka ta Immoral Act da suke, wato rashin tarbiyya da kuma kalmomi na batsa. Sannan mataki na biyu, yanzu haka muna magana da ofishin TikTok da ke Lagos da MD ɗinsu. Har kuma ma mun rubuta wasiƙa zuwa kamfaninsu na Singapore domin su gaya mana wani ƙa'idodi ne suke bayarwa waɗanda ake buɗe waɗannan shafuka da su, wanda mu ba ma amfanuwa da TikTok ɗin nan. Kuma na ga kwanan nan America ma ta kira kamfaninnikan nan majalisa, sun tattauna da su, kuma sun nuna musu cewa akwai abubuwan da ake waɗanda ba su yarda da su ba. To kaga ashe ba mu ne farko ba, Amurka ma ta dakatar da wasu abubuwa da yawa da ake yi, kuma ta kira waɗannan jami'ai, mun ga bidiyon an kira su majalisa musu tambayoyi. Saboda haka shi yasa za mu ɗau mataki na ganin cewa duk wanda yake batsa ko yake sukan addini ko yake kawo fitintunu na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci ko yake kawo abin da zai kawo tashin hankali ko ɓata addini, za mu tattauna da su yadda za a ba da dama a dinga rufe shafukansu.
Allah shiga wata malam, wata gudunmuwa kuke buƙata daga hukumomi na gwamnati da kuma haɗin kai na al'umma domin cimma wannan nasara ta kokowa da waɗannan mutane?
Abubuwa guda uku muke buƙata. Na farko, dama gwamnati ta ba mu haɗin kai, to ba ma so a dinga shigan mana aiki. A bar alkali ya aikinsa, a bar ɗan Hizba ya aikinsa, a bar jami'ai su aikinsu. Duk wanda aka kama da laifi, ko yana da mukami a gwamnati, a bari a hukunta shi, kada a sa mana baki. Kuma alhamdulillah har yanzu nan gwamna bai sa mana baki ba, ko muna roƙon kada wani jami'in gwamnati ya kuskure ya sa mana baki akan aikin da muke yi na tsaftace al'umma da kyakkyawar tarbiyya.
Abu na biyu, duk wanda yake da wata basira ko wata hikima ko wata shawara da zai ba wannan hukuma, ƙofa a buɗe take ya ba mu wannan shawarar. Abu na uku, kullum a cikin operation muke da zagaye da kai komocin al'umma. Muna neman gwamnati ta ba mu motoci amma ba su isa ba. Duk wanda yake da halin da zai ƙara mana yawan Hilux waɗanda za mu dinga zagaye a cikin birnin Kano, muna kyautata tsaro da zaman.
Ita kanta Murja Ibrahim Kunya, ga hirar da jami'an tsaro suka yi da ita bayan an kama ta na dalilin da yasa take yin waɗannan abubuwan da ba su dace ba. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin da ita Murja Ibrahim Kunya ta yi ma 'yan jarida. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ku na farko, to ku daure ku mana subscribing, ku mana share tashar tamu mai farin jini.
Me sunanki?
Murja Ibrahim.
Shekarunki nawa?
24.
A ina kike da zama?
Hotoro.
To, akwai korafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin Musulunci da ke karamar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi. Waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da da'a, wanda kuma aka ba mu umarni mu bincike ki. An daɗe ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandan mu, wato na ɓangaren binciken sirri wanda CSP Abdulkarim Abdullahi, suka kamo ki. Yanzu ga ki. A me zaki ce game da wannan tuhuma da ake miki?
Eh to, maganar gaskiya na batun zage-zage da na yi shi, zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu ɗin na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko, abin da ya sa na yi shi, akwai wanda a wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu, na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo, mun yi roƙo, don Allah don Annaba a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji, saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru shiru, sai abu ya ƙara rikicewa, sai na ga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi, na ringa rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ina, na fito an ta wannan zage-zagen a kai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hoto na ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hoto na ya ce na rasu, sosai mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai Murja, wani ya yi posting a social media, lokacin farkon fara TikTok ɗina ne, ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna, to an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, baban mu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida, nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai, wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfaɗo. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin ƙalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Na yi alkawari in Allah yadda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Na yi wa mahaifina alkawarin haka.
Sauran maganganu da kike yi, wato kalamai da yake nuna rashin tarbiyya da na batsa, shi kuma waɗannan fa?
Kamar wanne kenan?
Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su, kike wasu abubuwa wanda ke kan kin san cewa ba daidai ba ne.
Eh to, kamar waƙoƙi da ake magana a kai na, waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki War, na biyunsu ya saki Cas. To ita wannan War ɗin da ya saki, sama da mutum wajen dubu nawa sun hau. Ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma Cas ɗin, wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja, ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saba doka ba, duwe yanda na ga mutane suna using wannan sound ɗin, ni ma na hau wannan sound ɗin.
Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko?
Eh to, gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka.
Na boko fa?
Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na daina.
To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su, kina ganin daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to, gaskiya duk mutum mai hankali akwai abin da idan kana yi tabbas zaka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. So amma duk mai bibiyar shafuka na yana kallo, yana ganin cewa irin ina da interest na Allah ka kawo mana mafita.
Akan mu daina wannan abubuwan da muke a social media, don bana mantawa ko sati ɗaya ba a yi ba sanadiyar wannan rasuwan da aka yi mana na marigayi Kamal Aboki, na yi posting nake cewa, ya Ubangiji, idan wata larura ce za ta zama sanadiyar shiryuwa ta ni Murja, duba da yanayin yadda na ga Kamal muna tare da shi duk dare ana rayuwa, ya rasu, Allah ka ɗora mun wannan cutar.
Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwa da kika yi wanda tun da suka shiga kafafen wato sada zumunta na zamani za a ce kusan har abada suna nan, kuma ko girma kika yi, kika aure, kika haihu, to 'ya'yanki da jikaninki duk za su gani. Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwan da kika yi a baya?
Eh to, gaskiya abubuwan da zan iya cewa shine akan ɓangaren zagi na yi alkawari na daina shi, shine daman babban ƙalubalen a rayuwa shine magana.
Sauran abubuwa na yaɗa bidiyo na batsa fa da makamantansu?
Gaskiya ni ba mace bace ba ma'abociyar irin yawan hawa waƙoƙin nan ma na batsa don
Yanzu za a ci gaba kenan koya abu ne?
Gaskiya ni tun kafin ma fa a kawo wannan martanin, tun a rasuwar da aka yi, kamar yadda na faɗa maka a baya akan mutuwar Kamal, na ce ko da a ce wata larura ce za ta same ni sanadiyar shiryuwa ta, Allah ka nuna min ita.
To a baya mun samu bayanai da rahotanni akan cewa kin ce ai 'yan sanda ma ba su isa su kama ki ba. Me wannan lafazi da mutane suke ta yawo da shi a gari?
Maganar Allah ƙarya ce, kuma hujjata bidiyoyi ne suke yawo a gari.
To yanzu me kike tunanin za mu yi tunani daga gare ki? Misali in aka ce daga nan ko da an kai ki kotu nan gaba, me za mu yi tunanin za ki na posting nan gaba?
Abin da zan dinga posting shine, gaskiya maganar Allah, zan ƙara maimaita, babban ƙalubalen da nake fuskanta a social media shine zagi, kuma shi dama na yi alkawarin daina shi. In aka duba bidiyo na na baya da wata ɗaya, ina yawan magana akan na daina zagi. Hasali ma akwai wanda faɗa ya haɗo mu da shi a kwanan nan.
To kina ganin wannan kamun naki zai iya yin sanadiyar shiryuwarki kenan na wa'ancan abubuwan da mutane da yawa ko kuma ana ganin cewa ba daidai kike ba, kina abubuwan da yara ƙanana da mutanen da suke tasowa za su iya kwaikwaya, kuma ba abu ne mai kyau ba, wato a irin al'adar mu ta Hausawa da kuma addinin mu na Musulunci?
Eh to, na farko ni dai Murja ba waƙa nake yi ba, bare in ce yara za su iya hawa sound ɗin waƙata har tarbiyyarsu ta lalace. Magana shine akan zagi ne. Zagi kuma tun kafin a kai wannan na ƙara maimaitawa, ina yawan faɗi cewa ni maganar zagi na daina shi insha Allah, sabida yadda mahaifina ya nuna min.
Wani sa'in idan kina wasu abubuwan kika fito kina yi, sai aga cewa kamar ko dai kwakwalwar ce ta dan samu matsala ko wani abu. Akwai bakin iyaye ne ko wani abu makamancin haka?
Allah ka raba mu da bakin iyaye, Allah ka kare mu. Ina zaune da iyayena lafiya.
To magana kwakwalwar fa?
Kwakwalwa ta lafiya lau, kawai content ɗina ne a haka na social media.